من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 9 ga watan 10, watan Shawwal. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa ta duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Na'am. Kusa da inda aka tsaya. Na'am. Eh. Sababun lil jam'i bayna ithnaini lima'ana ko gaira mamduhi. To kasan magana ce a baya. Tunda aka ce tafsirul qarna qarni ne al-qurtaban huwa alladhi yara ma'a imra'atihi aw mahramihi rajulan. Muharraminsa irin ‘ya'yansa ko ƙannensa ko yayyensa dai, ya ga wani mutum tare da su ya ɗauke kai, shi ake ce masa alƙartabanu. Fa yada'uhu ga khaliyan bihima. To sai aka sake ɗauka aka ce, wakila huwa sababu lil jam'i baina sunaini, shine dalili kawali kenan. Kawali ai da Hausa ne, kaulasa ne, ko ba khawali ba, amma dai ya fi kama da kuma larabcin khawali, ya takhallalu baina sunaini. Zai je isamu ya ne ya ce wata karki ga yadda yake yabanki, ina mamanki, in ko gita kika yi ka rasa inda zai sa kansa. Wato ai wannan mai sauƙin duk abin da kike so, ai wannan mai sauƙin da an yi magana kaza, to yanzu kaza ta ke baki da labari. Shi kuma je ya same shi, shi ma yana sauƙaƙa masa harkar. Ai ita bata taɓa ganin wani mutum wanda ma za ka ga ana kaza in ba irin ka ba. Ai kaga kaza kaga shine dalili jam baina sunaini lima'ana gairin mamduhi, ga wata ma'ana ba ta yabo ba. Sai kuma sauran ka ta fassara maka wannan kaman ba daga zango kake ba. Ma'ana gairu mamduhi, sai dai na kusa da kai in zai tambaye shi ne zai ce me ma'ana wanda ba ta yabo ba, me ake nufi? Ko ɗan toshe ba dama wani ya tambaya. Wanda bai jin Hausa wannan ya tambaya gaban shiga dai saboda Hausa ta yi zurfi. Kuma yanzu baya nan, wakilinsu baya nan, sauran ba su iya yin magana. Kai ba Bahaushe, kai Bahaushe ne, ba ni ka tambaya a wannan. To bari in sallame shi shikenan. To na'am.
Faɗi. A amma a eh mazari'ihi ko to eh gaskiya ne, gaba ne kaɗan. Me matsalar su? Na wanne? Eh, mai shuka shi a gona. Zan ce imra'atahu ma'a gulami baligin ku. Matarsa tare da yaro baligin. Ai yau kun taso da taune-taune. Kuma maganan gaskiya ce. Au ma'a mazari'ihi ilal dai'ati. To wannan inda zan biyo maka ifi fa, kamar misalin a ce maka ka ɗauko masu yin gyare-gyare. Sai matar ka ta bari sai ka fita. San da aiki, sannan ku da aiki, ya gaji, ya lafiya kalau, ya lafiya kalau. Shi ke ta ɗauko abinci ta turo musu. Ka gani? Wannan algunguma farko dai za a tuhumce ta da abu biyu. Na farko, son shi take. Na biyu, haɗa baki za su cuce ka. Ko? Ka ɗauko ka ce da Allah abin nan gyare-gyare, shi yasa masu aikin sana'a suke da haɗari. Su karan kansu sana'a tana da haɗari. Yanzu ka ga kamar irin su aikin su al'amin yana da haɗari. Ki ce je je gida, je ka gyara min, ka duba wuta mai ya samu gidan. Idan ka je ka kai shi ba ta tahowa. Sai dai ka zauna. Amma in ta zo za ta a'a, ka ga wutan daga nan ya taso, ka ga nan ne ya ƙone, ka ga nan ne ya faru kaza kaza. Ai ka ga da ba wannan hanyar bai kamata ta bi ta haka ba. Allah dai ya saka da alheri. Ka ga da kaza da ga da kaza. To irin wannan idan kuka je aiki, in kana son ka tsira, ka ce to wane matar ka ta fita gaba ɗaya. Ba na son ganta a ciki. ‘Ya'yanka mata su fita daga wurin. To daga nan za a fara dangana ka ce baka da hankali. Kaga ka ƙi yadda ka ba da kai kenan. Amma ana zuwa kuma baka ce komai ba, ita za ta san. Kuma duk inda aka kasance yau ga mutum tare da mace, shaiɗan ne na biyu. Daga wannan zai ƙawata maka jatuma. Shaiɗan ɗin. Sannan kuma ita ya ƙawata mata kai. A waye gari tamkar ta lanƙwame. To daga nan ƙarshen ta ba su ɓata ma aiki, su ɓata ma addini. Idan mutum irin waɗannan ne mutanen nan da Yusuf, ka je ka samu hajiya abin nan ta nuna maka aikin ɗin gobe gida, ka je ka yi haƙuri. Wanda ka haƙura da wannan sana'a. Ka rabu da gyare-gyare, ka koma kawai ka kama manyan ce, a ni manyan ayyuka nake, sai zan turo muku yara. Manyan ayyuka ne nake, ba na ƙananan ayyuka. Shi mutumin ɗin. Amma in zai haɗa ka da wani ne wanda za ku je ku biyu daga nan, to ku biyu ma sai kun sa sulke. Hausan yara, me ake ce masa, Malam Umaru? Da Hausan yara ce ba ta tsofaffi ce ba, sai ka sa hula kwano. Da zuwa kawai in ta ce ina kwana, daga ɗaya ba za ku ƙara mata ba. Sannan in ta ce ku shigo, ku tsaya ku yi ko ta fita. Amma in ba haka ba za ta biyo ku can ciki, ai dama kaza ne ya mutu, ai dama kaza ne ya mutu, ai dama kaza ne ya mutu, yau daga nan kaza kaza kaza. Wannan sai ta ture ku yi aikin tare. Ba kuma aiki za ta yi ba, surutu za ta yi, saboda tana son ta cimma burinta. Ka ga nan ma ba a sa gulob ba don wurin ya yi duhu. Kaga kaza ma ya ƙone, wanda aka sa da ƙarami ne bai kai wannan ba. Don haka kaga saboda baya da kyau ya wannan. Ni da wani mutum bai amma ba zan faɗi suna ba. Mai gyaran wutan ne ya ɗauko abin da ya ƙone a gidan, ce kaga wannan malam ya ƙone. Kaga wannan ma malam Ya kwai san ci jangwale jangwalen ku yawa, kun san a cike nake yanzu. Wannan kaga sun ƙone, kaga guda biyu. Dalilin ƙonewarsu kashe wutar da ake a gida. Da haka sai a sake ta. A daina kashe ta. Kaga a kashe ta ɗin nan a dawo da ita, shi yasa duk sun ƙone ga su yanzu. Ce to kai ma ka ƙone daga aiki. Ka ji ba matsala. Kai ma ka ƙone daga inda aiki na nan gidan ka gama yi. Saboda kanan kuma ba ka nuna masa ga dalili. Ka kai da jin cewa oh ai santa ba karanta da shi aka yi ba. Sannan kuma in an yi haka za a ci nasara. In na ce a za a ci nasara mana, in abi ta ka kaga ya haɗa kai da ita, mai gyara ne ya faɗi, ita ina ruwanta. Mai gyaran ne ya faɗi. Ai in dai za ka shiga wajenta a canza maka ra'ayi, sai na gano wanda ya canza maka ra'ayi. Da ra'ayin naka ya fita daban, na wanda ka ɗauko daga wurinsa ya fita daban. Kuma wannan ra'ayi ba inda ka koyi shi ba wurin wani ba. Kuma da zan rantse ma da Allah ba zan yi kafara ba. In na koma na bi haƙiƙan ce ni ban yadda ba, ba haka ce to shi kenan je ka ka. In bi ta nan, in bi ta nan, sai na gano can ka ɗauko ra'ayinka. To shikenan wancan mazari'u ana maganan mu ne na ƙauye, ya kamata komai doke ku. Kai ɗan cikin birni ne, bari in fidda kan haɗa ka da birnin. A bashi ya ga ko an samu sabon birnin waye kwando gari da biyu ya isa haka na gane. In dai amsa saboda ni ake bayarwa to ta ni. In kuma ana ba mutane da ci gaba da gaya musu, ni bari ci gaba da nazari na, ba na son jin maganan ba ta ishe ni. Saboda haka nan idan kana aiki kakka yadda kai hulɗa da matan mutum. Idan mutumin da zai ɗauka ce eh sai dai ka je kai hulɗa da matar shi baya nan, ka bar masa aikinsa. Sai kai nan ne hila take amfani. Hila sai ka yi amfani da hila ka ce eh to saboda kaga irin wa'annan ƙananan ayyuka ne galiba ne mu manyan muke aikin mu, mu gyara kaza mu gyara kaza, ba za to dai sai dai a turo yara. Ka baka yadda shi can. In ba haka ba shi da Yusuf shi ba a jikinsa babu damuwa. Ya haɗa ka da yarsa, ku shiga nan tare, ku fita nan tare, shaiɗan sai shiga tsakani. To su kuma zai zama suna da biyan buƙatar su a gidan ɗin. Ga yadda za ka yi kaza, ga yadda za ka yi kaza, ga yadda za ka yi kaza. Yanzu nan su ɓararraka abinci su kai wa ce sannu sai ku yi ta haƙuri fa ka zama na gida wala aikin wani ai sai a hankali kaza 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 sauransu, ce wallahi matarsa ta fi shi kirki. Abun ya kai haka. Ai ba kishi kake da ita ba ce ta fi ka kirki ta biya kaza. Alaƙa tsakanin su ne shi kake tuhumta kai. Ka ƙya cewa ‘yarka mai kirki, amma sai ka dubi waye mai maganan. Kaga mai maganan nan fasiki ne. Akwai alaƙa da ya ƙulla tare da ita, akwai abubuwa da ya ɗauka yake bata, akwai yadda suka sarƙa su. Ya ce a bashi haka ko? Ko kada wanda ya sake tambaya, ya ku bar tambaya haka. Amma wannan asalin kalma in kalma ce da zuwa gona. Amma an mazari'ihi mai masa hidiman zuwa gona. Sawa'un wancan na ƙauye ne wanda zai ku je ku shuka gona kaza menene, a'a hatta na bin ne je wannan shine mai kula min da gona. Kafin ko ebo albasa ya kawo mata, ya ebo wane ne kawo mata, ya ɗauko wannan kayan marmari ne ka ce wannan a can a banza ake zubar da shi ma ake yi kan ɗebo na kawo miki, na ga ki kula da buƙata, Allah saki ɗan nan, Allah saka da alheri. Ila dai'a a ƙarshe daga nan ce to ni ma je ka shuka min tafasa a ciki, je ka shuka min yakuwa, je ka shuka min kaza, shikenan harka ta tafi ta tafi wani wuri. To daga nan duk mutumin da ka ba shi aiki ka ga yana neman ya alaƙa da matarka, ko mutumin da ke son wani abu a wurinka sai ya tura wa matarka. La'alla ko suna son su yi ne na wayancan su ma cin su da yaƙi aka yi. Galiba ne kana son ka yi alaƙa da babban soja to yi hulɗa da matar shi.
In ka je fatattako ka da ya ƙyale shi, je ka samu hajiya. Dai ina jin tsoron oga, gashi gashi ma ya yi abin da ke rabu da shi, ba komai za a yi. Menene kake so? Kaza kaza, shi kenan za a yi. To kada ka zama irin wannan. Har ka kulla alaƙa da mata, aka kulla alaƙa da matarka, to wannan abun komai kyan shi ka yanke shi. Ba a kansa zai tsaya ba. Kana son abin aure na ka tai wurin matata, ita take aiki? Me alaƙar ta da aiki na? وقال ابن قدامة رحمه الله في المغني: وإن قال لرجل, in ya ce wa mutum, tunda ana maganan ƙazafi ne, amma kuma tambayoyin ku sun yi amfani, tunda sun tuno mana da maudu'in sosai, wanda bai yi nazari ba ma bayan ya tuno me ake ciki. Yace masa ya dayyusu, kalmomin an yi karafkiya a kansu, ba su da buƙatar maimaitawa. Aw ya kashkhon, faqala Ahmad yu'azzaru. Mutumin da ya jefi wani da wa'annan kalmomi, to sai a yi masa ladabi. Saboda bai kai nan take haddin kaza ba, haddin kaza. Illa ladabi ana yi ne daidai yadda zai tsawatar da irin wa'annan kalmomi. Akwai kalmomi da suke gudanawa a tsakaninmu yanzu. Tsakani da Allah babu shari'a ne, amma da da shari'a sun cancanci a ɗauki mataki a kai. Idan mutum ya gaya maka magana, ba kai ne za ka hukunta shi ba, sai ka liƙa shi ga shari'a. Sai bai sa discipline ɗinsa. Gobe ba zai sake faɗi wa wani irin waɗannan kalmomi ba. Yau mutane in ka bibiya za ga wallahi malam ba su iya magana ba. Ko me ya kai ni ga rantsuwa ma? Ba su iya magana ba. A wurin su magana ce mai kyau, alhali magana ce ta cin mutunci aka yi ma. Shi ne an yi ta magana su a baya can, kai yanzu ka ɗauko littafin ka, ai baka ji heta na yi rigakafi ba. Na ce an yi kara kai na kansu, an yi karafkiya a kansu, ba su buƙatar maimaitawa. Sai ka koma baya. Shi ne ce ka koma, eh? Wannan ne sabo? A'a, dorawa aka wanda ya ce. Daga nan kuma duk ƙa'ida ne wannan, kaga bambancinsa da wa'azi, da huɗuba ce, to ba ta da alaƙa da wancan. Amma ko huɗuban akan ce tana da alaƙa. In ka ɗauko huɗuba ka ga bi, to ka sa akwai wata. Ka ɗauko huɗuba ka ga jim, ka sa akwai wata baya. In kai mabiyin abun ne, ko tambaya kai sai an kalle ka tukuna. Wannan ba ɗalibi ba ne. Sai ka lallaba shi ka ba shi amsan da za ka lallaba shi ka ajiye shi nan. Amma mai ilimi wanda ke ɗalibin ilimi yana bin abu dikin-dikin. Can ma lalura ce ta sa muka tsaya. To tunda muka tsaya kaga ɗorawa za a yi. To labudda kaga ka san na baya. Wa qala Ibrahim al-Harbi ad-dayyusu, kaga gajin haƙuri. To amma ai na yi maganin abubuwa da yawa, inda tunda yanzu dai ƙwaƙwalwa washe take, yanzu kuna ganiyar riƙon karatun, ba ku gaji ba tukuna. Ba ku gaji ba yanzu. Kaga qala Ibrahim al-Harbi ad-dayyusu, kai tambaya akan gaba amma aka ƙi baka amsa. Sannan kuma baka yi amfani da, saboda ba kowa ake wa irin wannan ba da amsan ba, sai wanda aka gan shi ɗalibi. Sai wanda aka gan shi martaba ne ka kai ai maka irin wannan. Annabi ba annabi ba, bawan Allah Luqman, kullum a ce a kalma ɗaya a fara tambaya, kalma ɗaya a fara tambaya na nuna ba ilimi. In aka zo da abu ana ta tai kai shiru, ana ta tai kai shiru, ana ta tai kai shiru, ana ta tai kai shiru. Can ka ga za a ƙare karatun nan, baka samu abin da kake nema ba. Kai, ni fa maganan da ake bato tun farko kaza da kaza ɗin nan ban gane shi. Amma an karanta shi kalma ɗaya ka fara tambaya kan shi, to sai mu yi ta zama a nan.
Ina ruwan maganar isami da izami. Aka gama babin gaba da ce kai ni fa isamin nan da izamin nan ban san su ba. Ban san su ba. Kawai dai na san sunaye ne guda biyu, kana son ɗaya ba ka son na biyu. To sai dai a cikinsu ban san wannan kake so ba, wanne ne ba ka so. Shi yasa na ce maka duk ni ne. Ni isami ne, ni kuma izami ne. Saboda haka nan idan wannan ya baka haushi, wannan sunan ɗayan ya baka haƙuri. Da Yusuf yadda muke maganan kalman da Yusuf a masallacin nan, saboda tun a shekarar muke daddala akan wannan. Ana hatta a gidan aljanna, a ƙofar gidan aljanna an rubuta dara-dara. An haramta ta ga da Yusuf. Wanda duk bai da kishi akan matarsa, bai da kishi akan ƴarsa, bai da kishi akan ƙanwarsa, ba zai shiga aljanna ba. Ba zai shiga ba. Da wannan nake ce karatun zamani ya cuce mu. Ilimin zamani ba? Wannan ya cutar da mu. Ya cutar da mu. Tunda za ka ga yaro ya shigo wurin ƴarka, sai dai ka ce masa, a wuce mana tana ciki. Har yanzu ba ku tafi ba ashe? Tun ɗazu ina jiran ki. Maza maza ta yi wanka su wuce tare. Saboda yana rage mata hanya, domin in yanzu shi yana da roba roba. Zai ɗauke ta ya rage mata hanya. Idan ya tafi dole ka ba da kuɗin roba, kuɗin mashin. To gashi ya zo, maza yi wanka ku wuce. Na ran Muhammadu Sani. Amma ba kai ne ba ko? Binnin ba ta kai ka ga haka ba, ba ka kai matsayin haka ba. Saboda son kuɗi ya shigo, son duniya ya shigo, menene ya shigo, ya biya jagula muka tsinci kanmu dabbobi. Radadnahu asfala safili. Babu kishi akan mace, babu kishi akan ya. Samari su kuma ba kunya. Duka an tarkata an naɗe. Kaga uba ya zo yana cewa daga yau kakka sake zuwa wurin ƴata ba, kakka sake ɗauko min ita a hanyar makaranta. Sai ni rage mata hanya nake, aikin banza, tsohon banza. Ina rage mata hanya. Ce malam, akwai tsohon da zaure na ce malam ka gaya wa ni, ka gaya wa malam wani daga yau ka isa ka ɗauko min ƴata hanya. Da kai ba za ka je ka gaya masa ba, matsoraci sai ni, a bakin wawa ake jin magana kenan. Kai banza da Yusuf, ya za a yi mutumin da zai je wajen ƴarka ba za ka iya masa magana ba, shi ne ni zan yi magana. Ni hukuma ce? Wance ma ni DPO ne. Ni ba DPO ne ba. Balantana take in je sa a abun nan ɗinsa. Tun da kaga har na yi karatu sannan kuma ije ina aikatawa, kawai aikata masa abun da kake iyawa. Har ya san Allah ɗaya ne. وقال إبراهيم الحربي: الديوث الذي يدخل الرجال على امرأته. Wannan shi ne dayyusu. Ya Malam Umar ya fito? Kai ai kai ka wuce, kai ka tsufa. Ka tsufa. Wajen wa za a je? Ƙarshen ta jikoki za ka wuce da su, wane ne? Amma saurayi da abokansa sun zace, a barka da zuwa ne, mu shiga ciki mana, wuce ciki ga nan zuwa. Ai tana ciki. Assalamu alaikum, alaikum. Ah, yau wane ne a gari? Ikon Allah. Wai, ta shiga ciki ta zauna, ta ajiye kwanan, ta ebo ruwa, ta kawo shayi a zuba muku, a ɗauko menene a zuba muku. Ana labari, ina wane ne, ina Mantau ɗin yau, ina bacci ne, ce Mantau na bacci. Kai, gashi ko abun baƙin ciki, zan bar gidan nan ban gan shi ba. Haza dayyus. Kaga matarka ta kwanta rashin lafiya, an yi zuga an zo duba ta. Abokai. Kai, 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 bacci ke yi. Kaga wai an je dubiya. Samari sun taru sun je barka. Wance ta aihu, mu je tana asibiti, mu je mu yi mata sannu, mu je mu yi mata barka.
Shikenan sai a shiga ciki a ɗauko muku ɗan a yi wane ne, ita kuma tana nan ta riga ta yi wanka, sai sannu sannu fa da je alhamdulillah, ai alhamdulillah, kaza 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 ga wannan kuna mene ne mene da sauran da yiwu suna da yawa. Naziru, sai ka ɗauko abokanka su je su gaga abokanka sun yi zuga sun zo ba barka. Tukuna ni na aihu. Ai kun san wanda kuka zo barka. To da kuka zo mata barka, mai alaƙan ku da ita? Alaƙan mu da kai ne ce a'a, ba da ni ne kuke alaƙa ba, da ita kuke alaƙa. Samari da barka? Ka sani dama can ko yana neman ta? Ya zo yi ma barka. Kai. Da sakil. Wannan shi ake ce masa dayyusu. Dayyusu. Alamra'ati. To shine daga baya shi kenan mata ka bayan ta gama raina ka, bayan ta gama abin ɗinka, kuma sannan ka zo kana kawo complaint ɗinta, wallahi ba ta ji, ce kai kafa kowa rashin ji. Ba ta da hankali, kai kafa kowa wawanci. Hatta kai aka kai wannan martaba. Ita ba ta yi maka mijinta ne ba. Eh, kai abokinta ne. Da haka nan kana da jama'a, ita ma tana da jama'a. Wa qala Sa'lab. Malamin luga ne ya ce i Sa'lab ya ce al-qartabanu. Al-qartabanu. Alladhi yarda an yadkhula ar-rijalu. Shine mai yadda mazaje su shiga alamra'ati. Kaga dan wanda Yusuf ne. Ko? Wa qala al-qarnanu. Shi ko qarnanu wal kashkhan. Laysa arahuma fi kalam al-arab. Ba na ganin larab zan kalmomin larabawa ne. Kalmomin. To wannan kuma ya rage na ka je ka canza ka sa wancan. Ba na ganin daga cikin ainihin ba sa daga ce ba na ganin wa'annan kalmomin me yake nuna daga cikin kalmomin larabawa. Kamar misalin da za ka rubuta kalman a mijin hajiya. Kana rubutu da zai ce idan fa'alta kaza wa anta mijin hajiya. To maganar littafin ka ya tafi don haka ta yi sharhi ha ba ma'ana mijin hajiya. La ara hadhihi al-kalima arabiyya bal ajamiyya. Hal min aina hadhihi al-kalima? La'alla min Hausa. Mijin hajiya. Ai ka san dai mijin hajiya ne mutumin banza ne. Ba auren yarsa. Ba ka auren yar mijin hajiya. Ka zo kana masa maganan an turo ana maganan hajiyan yakka, shikenan sai ka ce to ai wannan abun na mata ne, sai a je a samu hajiya. Haza mijin hajiya. Kai ba ka da iko. Matakka ce za ta sa wa surukinka dokoki in ba mijin hajiya ba. Ya yakka ce, kai ka haife ta, kai kake da iko da ita. To yi ce dama ka ce to kaga ba na son tsugutsire ba. Ba na son ka je wajen wannan ka zo wajen wannan, ka san dai ni na baka. Ba na son ji wata magana daga wani wuri. Saboda kana duk abin da ya taso kai za a zo a samu. Amma kaga mijin hajiya ko an je ce to kaga mushkilan abin ya riga ya da malmale, hajiya ta riga ta hau, a je a same ta. Ka je ka ba su baki kuma ka je ka faɗi abin da ya faru. Ce a ba sai ka kudunduna ta ba ka turo ta gida. Da yanzu ga abin da za a yi dai a yi haƙuri, wallahi ban san haka ne ba da. Na ɗauka ‘yar mutum ne. Ashe da haka je kana yi ka ne. To abin da janyo min wannan kalma ba ina fassara kalmar ne ba, cewar wannan kalma da za a mai da ita larabci to Laraba ba su santa ba.
Dole sai sun yi nemi fassarar ta wurin mu. Wa ma'anahu inda al'amma, ma'anan ta wurin mutanen gari, mithlu ma'anar dayyus. So kalaba kashkan. Shi kuma mai tambayan kaga yana bacci ko? An gama shi, gashi nan an yi shi. Yaushe za a zo akwai magana da za a sake faɗi a kansa? An gama, an ce ki ina ganin dakhila ce ma'ananta ma'anan wannan. Ka sake tambayanta kuma? To idan ka sake ta sutale kuma kanka. In kana iya ɗaukan igiya ka ɗaure ta gudun kar ta tsere, nan kuma dubara ya rage naka. Wanda ya li'an me yake da suna kai ina wuri? Subhanallah. Ai da sa qaribu inda al'amma haka yake. Ya laysa wa ma'anahu inda al'arabi mithlu ma'ana dayyus aw qaribun minhu. Kaga an wuce su. In ka tambaye ni sunan gaba nan sai maka koma baya. An fassara su. Kuma a ce a yi ma irin wannan karatu ka je ka ajiye. Bacci ne. Da kai ne a yi mai jaddara. Saboda kana a yi ma karatun, a sha wahalar yi ma karatun, ka je ka ƙyale shagonka. In an ji maka zo kana tambayar mutane, ai dole ku ka sha faɗa. Ba wasa ake ba, an hana ido bacci. Mun hana abin da ke gabanmu. An zo an yi karatun nan ya zan baka riƙe ba. Ba wa'azi muke ba. In kana wa'azi ne ka jira masu wa'azi, ka je wa'azi abunka. Mu karatu muke yi. Abin da aka biya maka gashi nan, biya maka aka yi gashi nan a littafi, ka je ka koma ka bi shi. Bacci ke ko? Ai ban kula ba. A'a, ai kaga ana aran kalman ai. Larabci ma ba ma haka ne ba, tunda kalmar larabci za ka samu kalma ɗaya da magana ta kai 10, ko duk larabcin ne? Ai ba haka ne ba, shi isa ke cewa kalma ya danganta yadda ta zo. Kaga shi isa akwai fiqihun kalmomin, fiqihun luga. Fiqihun luga, wannan kalma a luga ana ce mata kaza, wannan kalma a luga ana ce mata kaza, wannan kalma da kabila kaza da kabila kaza sun yi karafkiya akan ta cewar wannan sun ce kaza ne, wannan sun ce kaza ne. Kenan a wurin kabila kaza ga abin da ake nufi, a wurin kabila kaza ga abin da ake, a'a, a jerin layi kaza ga abin da ake nufi da ita. Ba ka ɗauka ka tsaya ka kasa kunne ka ji fassara kalma, gobe ka samu wani wuri ka sake fassara ta kamar yadda ka ji ta. Ina nake? Wa qala Khalid ko a'a au qaribun minhu fa alal qadhifi, ya wajaba akan mai yin qazafi bihi, wanda ijefe wani da irin wa'annan kalmomi, at-ta'zir, lallai ne a yi masa ladabi. Ala qiyasi in qawlihi fid dayyus, duk abin da mutum kace wani dayyusu, abun da aka yi ma in kace wa mutane irin wannan kalman, wajibi ne a yi maka irin shi. Li'annahu qadhafahu bima la fihi, bima la hadda fihi. Wa qala Khalid ibn Yazid an abihi fi rajulin yaqulu lirajul, mutum ne ya faɗi wa mutum, ya ƙarnanu, idza kana lahu akhawatun, in yana da ‘yan uwa mata, ya ce masa ya ƙarnanu, au banatu fil islam, ya au ko yana da ‘ya'ya mata, imma yana da ‘yan uwa mata ƙanne kila hadda yayye makusantansa, ko kuma yana da ‘ya'ya mata, sai mutum ya ce masa ƙarnanu fil Islami, duribal hadda. Wannan labudda ya masa haddi, tunda wannan kalma ta yi kama da jifa, ainihin kamar da Yusuf ne yake masa. Yani annahu qadhifun lahunna. Tunda don yana zaune yana kallon ƴan uwansa suna abin da suka ga dama, yana kallon ƴaƴansa suna yin abin da suka ga dama. Wanda aka ce masa ƙarnanu, to labudda ne Wanda ya faɗa masa ina a yi masa haddi. Wannan haddi za a yi masa domin ya jefe shi ‘ya'yansa mazinata ne, ‘yan uwansa mazinata ne. Wa qala Khalid an abihi al-qarnanu inda al'amma. Qarnanu wurin mutanen gari mallahu banatu. Wal kashkha wannan wurin mutanen gari ne. Mallahu akhawatu. Shi ake bambance da shi. In kana son ka bambance shi da shi, to haka za ka ɗauka na sai ka nemi riƙon abun in ma ka fassara wa ba bace yake ba takarda ta da shi daga bacci. Yani wallahu a'lam. Idza kana yudkhilu ar-rajulu alayhinna. Idan mutum na kawo mazaje gare su. Yau ai za ka gani idan mutum na da ƙanne sai ka ga abokansa ana abotaka da shi da ƙarfi saboda ƙannen. In ana so a zo wurin ƙannen shi kenan sai a riƙe abokan a yi ta abunan tare da su, daga nan ƙanwarsa sai ta dinga girmama shi. To daga nan abin da ke aukuwa ke aukuwa. Ko yana da yayye, tana da yayye, to yayyen sai ya ƙulla abotaka da su. To sai ka ga tun da dama ai yayanmu ne. Za ka ji yaren ‘yan iska haka ne ce yaya. In ka ji yarinya na ce mutum yayana. In ka ji mutum na ce ƙanwata. To abun akwai alaman tambaya. Wani ai yayana ne. Kaga kenan in ka gansu tare babu tuhumta yayana ne. Shi ma ainihin abin nan ce ƙanwata. To yare ne, yaruka ne na fasikai. Ko da ana yin su a gefe, a'a, yan gefen su ma ai a gefe, yan gefen da suka je gefe su ma daga ciki suke fitowa suka yi. Kuma ƙarshen ta ma za ka tada mai karance-karance mai da zama da mutane mutabayi da ya fi ka sanin kai da ɓangare ɗaya kake zaune da shi. Kai kana cikin samari ne, to wannan ka haɗa duka. Wal qawwadu. To akwai kuma kalman qawwadu. Kada kai bacci gobe kana tambaya ta qawwadu. Ko da yake wani yanzu wasa ya daina tambaya yayi laushi. Qawwadu. Kakka je ka yi baccinka gobe kana salamu alaikum ko assalamu alaikum. A menene qawwadu? To wal qawwadu inda al'amma as-samsaru fi zina. Dillali dillali. Kai subhanallah. Mu a wurinmu yanzu mata suka fi dillancin zina. Sai kaga a wai samari in za su yi aure sai dai su je wurin wance. Ka gaje wajen malama za ta samo maka mutuniyar kirki. Je wajen malama. Da Allah malama ina neman wata ta kirki wanda zan aura. Shikenan eh sarar mai ƙawwada. Ita za ta kira waccan ɗin, to ka gani wannan gashi mutumin kirki daga kaza yake, in kika aure shi zai fi saboda kaza ɗinsa. Duka abubuwan shi wannan harkar na ga alama da sauƙi. Shi ita kuma ta je ta ciki da wasu sai ka ga a shi. Sai ka ga yaro ya zo durƙusa ya gaishe ka, ya aka yi lafiya ƙalau, ce na gode ai saboda alhamdulillah ai nan wani da ta yi min dalili na aure wance muna zaune lafiya, shi isa na zo in gaishe ka in yi godiya. To yaushe na samu ƙawwadu? Dole ka sa alamar tambayar duk mai shiga gidanka, duk wanda yake alaƙa da iyalinka dole ka shiga tsakanin ka dubi tsakanin. In ba haka ba muna zaune a nan muna ta karatu ashe holo ne, ashe an zazzage mu a waje mun zama tsirara. Kana nan cikin jama'a kana ta karatu kan ashe tsirara kake. An riga an gama maka ta'asa. Ko kuma yanzu malaman makaranta. Don Allah Allah ya gafarta malam, ina son in samu wata yarinya kirki.
Sai ni karantar da su aka ce in yi, ba in aurar da su ba. Zan koya musu, in sanar da su halal, zan sanar da su haram. Ba ga matar kirki, ga matar banza, ban gwada su ba. Ga mijin kirki, ga mijin banza. Ba aiki na ban yi ma ka zo ka ce min to Allah wani ga ƴaƴana nan sun balaga sun yi kaza, in aka samu wani mutumin kirki da Allah ai masa wurin yana so sai a bashi. Sai a'a, ba aiki na ba binciken samarin waye na kirki wane ne na banza, ba shi ya damu ba. Tsakanina da kai karatu ka zo yi, in ba karatu yake kawo ka ba ka daina zuwa. In ba karatu yake kawo ka ba to ka daina zuwa. Ka tafi abunka. In ko ka zo ne akwai wani abu da nake faɗa ake ƙaruwa da shi, to zo ka. Kai tambaya abin da baka gane ba. Yanzu sai kaga an mai da islamiyya wurin aure. Sai ustazu ma ya aura. Wane ne ma ya aura? Kana zaune sai kaga ana ta sarƙe-sarƙe a cikin tafiyar ka, kai baka sani ba. Ka riga ka wanda sananne ne, duk wanda ya tashi yana son yarinya a cikin aji ya ɓata aji. Ya ɓata aji. Kaf ƴan ajin sun zama ƙawayensa. Mai son yayin shiga wurinsa zai je ce wance ta ce a gaishe ka, wance ta ce kaza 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 kaza, wance ta ce da Allah ga kaza in baka ka kai mata. Sai dole ne misali mutum shi ma yau da gobe ya baka hankali. Kaga karantarwa nake ni, ba ƙawwado ne ba. Ni ba ina nuna to ballantana mu da ba ni hashi ma mutum ya zo daga wani gari da Allah na malamin makaranta, dan Allah ka zaɓo min mata, ina son matar da zan aura mutuniyar kirki kaza, ina na santa. ‘Ya'yana duk na kirki ne, ma'ana ɗalibai na duk na kirki ne, duk na karantar da su gaba ɗaya. Sai ka je ka bincika in taima an ka bincika ka tara haka ne shikenan, amma ba ni ne aiki na ba in duba wance ta dace da kai. Wannan ma raina hankali ne. In ba raini ba ka zo ka ce ni ne zan je in magana da ni neman ma wance za ka aura? Ka shirya ba. A kina nufin yanzu ni zan je neman maki wanda za ki aura? Ba ka shirya ba. Babun da ya haɗa mu ba kenan. Karatun da zan biya miki. Littafi kaza muke karatu, kina fahimta? Eh, kaza. Wannan ba ku fahimta ba ku tambayin. Makaranta ce ka shigo ciki, to tunda ka shigo cikin makaranta masha Allah, yaya mawadud dirasi kana ganewa? Ka yi ƙoƙari ka gane mawadun da ake koyarwa, shine aiki na. Maganan auren ku ko menene tafi ka je ka samu ubanta a can. Sai dai amma ba zan yadda ban kai malamin makaranta ne, sai ka fita daga makarantar. Tunda yanzu aure za ka yi to shikenan dole ka fita. In kuma ka munafunci ne kana ta tayin abin ban sani ba, ina ce ma Allah ya isa. Tunda ka ɓata makaranta ban sani ba. Ina kai ka ƙara wurin Allah. Wal qadhafu bi zalika, a can mutum kawar qazafi da wannan kullihi yujibul ta'zira. Li'annahu qadhafu bima la yujibul hadda. Intaha min al-mughni. Nan na kusa sakin layi ne? Eh? Sakin layi ko? Mu dai da yake babba ne ba sakin layi, sakin layi na can gaba abu. Eh? Ka da ka daina hakan zai da bata abu. Ana gyara abu, ana wanke abun, kai kuma kana zuwa kana ɓatawa. Ka je ka canza littafi to ka bi nasu. Mu saboda karatun yana yin sa da yawa, zamanin da aka rubuta zamanin masu ƙwaƙwalwa ne, zamanin masu fasaha ne. Yanzu ku abun ya sakarkace sai a tsaya muku iya nan saboda ku ji daɗin riƙewa ko? Ya santa. In an tsaya a nan. Saboda ga waɗanda suka buɗo karatun tun farko. Kai ma? Duk maganar da aka yi ba tsakiya ne ba, sakin layi ne. Dubo na bayanka. Alamin sakin layi ne ko? Je ka duba ka a kaka tambayi wancan ƙarshen ta nashi ya ɗauko.
Au, shi ma to a gida ma gashi a gida sakin layi ne ko? Mutumin na ya yi sakin layi ne, to ka dinga magana. Shi ke dan ni kuma yanzu na ta tambaya a ina ka tsaya.